Da riga wadda ke ɗauke da hoton Kirista? Daga Habil Hamza daga ƙasar Libya.
To, da hoton Kirista da hoton malami a nan matsayinsu ɗaya. Duk ɗaya ne. Gara ma hoton ma na wani Kirista da hoton malami a jikin riga, domin shi hoton malami kyakkyawan zato na iya ɗaukar ka ka ba shi muƙamin da ba nasa ba, kaga zai iya maka abin da Allah ba zai maka ba. Amma wancan dama kasa ne don wani ra'ayi ko tunani wanda ba zai wuce nan ba. Amma dukkansu gaba ɗayansu makaruhi ne. Gaba ɗayansu makaruhi ne, ba sa ɓata sallah. Amma me ƙaurace masu gaba ɗaya shi ya fi. To haka hoto ba wai sai na Kirista ba, ko na musulmi ne, makaruhi ne a ce ka sa shi, musamman ma ka je masallaci, hoton nan a gabanka yake ko a bayanka yake, za ka ɗau hankalin mutane. Wanda Imam Ahmad bin Hanbal a mazhabarsa ko ƙur'ani baya so ka aje gabanka in kana sallah. Ƙarshen dai kamala, ƙarshen nagarta, ƙarshen tsira, Imam Ahmad yana ga cewa ko ƙur'ani kar aje gaban mai sallah, kai ya ɗau hankalinsa, bare hoton da bai shafi addini ba. To ko na addinin ne, makaruhi ne ka kai hoto a inda ake sallah ko jikin mai sallah, dan za ka ɗau hankalin mutane. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sallah a ɗakin Nana Aisha, sai ce da ita: "Amidi anni kira miki haza." Ta sa wani labule, sai ce: "Cire min shi, cire min shi, yana ɗaukar hankali na." A nan da bai sake sallah ba. Shine fiƙihun gano cewa sallah tana nan.